Tunawa da ƙadiyya ta auren Imamuna Ali alaihi salatu wassalam da Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To ban san abin nan. Ƙadiyya ta auren Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta, an daɗe ana ɗan tattauna ta. Ina jin waccan shekarar ma kamar mun yi wannan batun a nan abin da ya shafi makaranta ko? Mun yi ko? Kuma ina jin mun ɗauki wani ɓangare mai ɗan abin da ya shafi darasi a ciki muka yi batu a kai. Da yau ma na so a ce mun sami wani ɓangaren abin da ya shafi Fatimatu wa tazwija, batu akan Sayyida Zahra da kuma batun aurenta. To shikenan, yanzu bari mu ɗauki wasu hanya ya gajeriya kwa ɗaya da za mu ɗauko, sai mu tafi mu ɗora akan irin na bara haka da muka haɗa da shi, sai mu rufe. Duk da dai ba zai zama ya yi nisa ba ne ba abin, tunda lokacin namu ya ɗan yi ƙaranci. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah bari mu ruga yanzu. A nan yana ce mana Sayyida Zahra salamullah alaiha wa tazwijiha, Fatimatu Zahra da aurenta. Ya ce mana rawabnu Hibban bi isnadihi an Anas bin Maliki. Ibn Hibban ya kawo ruwaya da sanadinsa, shi kuma ya samo daga Anas dan Malik, a gani ko, radiyallahu anhu, yake cewa abin nan wannan kala yake cewa wata rana ja Abubakar ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abubakar wancan da aka sani, Ibn Abi Quhafa, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yake ce masa abin nan, yake ce masa menene? Yawwa, ja Abubakar ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce faqa'ada baina yadayhi, ya zauna gaban Annabi. Faqala, ya ce ya Rasulullahi, qad alimta, ya ce ya ma'aikin Allah, na san ka san munasahati wa qidami fil Islami, daraja da kima da kuma gabata ta a musulunci, irin wanda aka kawo. An lura, wa inni wa inni, ya ce kaza, ya ce kaza, wa inni, ni ne wani, ni ne wani, ya dai gabatar da kansa gaban Annabi. Qala wa ma zaka? Sai manzo Allah ya ce to me ya fara ka wannan magana ya Abubakar? Qala, sai ya ce tazawwajani Fatima, ka aura mun Fatima. In ji wa? In ji Abubakar. To ya ce tazawwajani Fatima, na lissafa ma wannan ne na gabatar da kaina, ka san ni ma ba wasa ba ne, ina son dai aura mun Fatima. Kala, sai ce fasakata anhu, sai manzo Allah ya masa shiru, ya shiru. Faraja Abubakar, Abubakar sai ya dawo ila Umar, ya zo wajen Umar. Fa qala lahu, sai ya ce masa a halaktu wa uhliktu, na halaka kaina, an halakar da ni. An lura. Fa qala, sai ya ce wa ma zaka, ni haka? Qala, ya ce khatabtu Fatima ila Nabi fa a'rada anni, na je na ce ina son Fatima gaban Annabi, ya kautar mun da kai. In ji shi, kaga magana sai ake maimaita ko, ya kautar mun da kai. Fa qala a makanaka hatta atan Nabi fa talaba mithla alladhi dalabta. Kaga ni ko? Yace to tsaya nan hatta atan Nabi, ni ma zan je wajen Annabi, fa atlabu min mithla alladhi talabta. To dan jira nan, ni ma bari in je in gwada, ni ma zan je in gaya masa abin da ka gaya masa. Jama'a, wannan magana an ya dace a annaba ka? To shikenan, ya ji ya nemi aure an mai shiru, ya ce to ni ma bari in je in gwada ta wasa'ar. Fa ata Umar annabi sallallahu alaihi wasallam fa qada bayna yadayhi. Umar ya je wajen manzo Allah ya zauna gaban sa, fa qala, ya ce ya Rasulullahi, kada alimta manasati wa qadami fil Islami, ka san yanda nake da matsayina da kuma dangantaka ta da gabata ta ga musulunci, irin ya riga irin an dai sani ko, wa inni wa inni, shi ma ce ni ne wani, ni ne wani. Kala, sai ce wa ma zaka? Shi ma manzo Allah ya kuma ce masa me ya faru Umar? Kala tazawwajani Fatima, ina so ne ka aura min Fatima. Fasakata anu, manzo Allah ya masa shiru.
Faraja Umar ila Abi Bakar, Umar shi ma da wajen Abubakar, fa qala lahu, sai ya ce innahu yantaziru amrullahi fiha. Ka ina jin so yake sai Allah ya bashi umarni a kanta. Sai shi komai. An lura? Ina jin jira yake sai Allah ya bashi umarni a kanta. Ka gani ko? Qum bina ila aliyin hatta na amurhu bi yatlabu mithla alladhi talabna. Tashi mu je. Mutum kuɗa alimu ce je ya nemo ka gani. Tashi mu je wajen Ali mu sa shi ya je shi ma ya gwada abin da muka gwada. In ji wa?
Umaru.
Haka ne? To shikenan. Kala sai ya ce, kala Ali fa'atiyani, sai suka zo mini wa ana wa aliji fasilan li faqala, ya ce sun zo mini ni kuma a lokacin nan ina ba wani dan rago na magani mai da lafiya. Modi ba modo ka ji ko? To shine yana bai wani dan rago magani. Kala Ali alayhi salam yake cewa faqala inna ji'naka, suka ce min su biyu, mun zo maka ne min indi ibn ammika, daga wajen dan amminka muke, bi khitbatin, da neman aure. Kala fa nabbahani li amrin, sai suka bani abin da ya faru yanda suka je neman aure. Fa qumtu ajrra da'i hatta ataitu nabi sallallahu alaihi, sai na sa mayafi na tashi na je wajen manzon Allah, a gani ko, sallallahu alaihi wasallam. Fa qa'adtu bayna yadayhi, na zauna gaban sa. Fa qultu, shi nace ya rasulullah, kada alimta ma abin nan, kada alimta qidami. Na je wajen manzon Allah ce masa ya rasulullahi, ka san gabata ta. Iya nan shi ya tsaya, ka san gabata ta fil islam, a musulunci, wa manasa ta. To shi ma ya kara wa inni wa inni, shi ma ya gabatar masa da kansa da irin yadda suka yi. Kala sai ya ce wa ma zaka, sai ya ce masa ya aka yi Ali? Kala sai Imam Ali ya ce tazawwajani Fatima, sai ya ce na zo ne ina so aura man Fatima. Kala sai ya ce wa indaka shay'un, kana da wani abu? Ka zo da wani abu? In ka zo da sadaki yanzu za a daura. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ne. Qultu, sai Imam Ali ya ce to take nan sai na ce masa a farsi wa badani, ina da doki kuma ina da abin nan irin rago wanda dai yanzu dai a iya yin a tunubiyan nan a iya laye da shi. Buduni kamar ragon da ya tasa yana da ƙanne ala ƙalla, kamar yana da ƙane kuma uwarsa tana da jigi, irin sa ake cewa buduni. To ina da doki kuma ina da irin wannan ɗan ragwa. An lura? To shi kenan, bari mu ji. Sai manzo Allah ƙala sai ya ce masa amma farsuka fala budda laka minhu, dokinka tanka ce, muna buƙatar sa, bayan da za a mace ka sai da doki ka aure, dokinka tanka ce. An lura? A ba za mu ce mai yaƙi ya sai da dokinsa ba. Wa amma badanika fa biha, amma wannan dan dumaduman na rago shi wannan aje a sai da shi. Qala fa bi'tuha, sai na sai da ita bi 480 dirhami a 480. Baji ita biha, sai na zo da ita ka cogab, hatta wa za'atu hafi hijrihi, na dora akan cinye manzon Allah, na ce ga su. Fa qabada minha qabadatan, ye kamar an kama Arafa ta kuɗi ai ko za a ebi wasu a ce yi kaza da ita, a yi kaza a ce sai ebi wani ɓangare. Fa qala ya ce masa, ya ce ya Bilal, ibta ibiha tsiba, je ka sayo mana hubra, sayo mana kayan kanshi, kayan sawa kanshi ana ka gani ko. Wa amarahum an yujhizuha, su kuma tan cikin gida ya umarce su kuma su hada sai da Zahara da kaya da sauran kuɗi ba su zo mata kayan su ɗaki da kayan tukunya da waye. Fa ja'ala sariran mashratan bi sharɗi, ya sa aka samo abin da ya shafi gado wanda yake aunanne, kamar yanzu kaga wannan abin ai a auna take ko, inda kafin ne zai iya cewa kaza ko 2 by 2 ko 2 by 3. To shine kamar irin wannan dai abin da yake auna. To sai aka samu ai gado ma ina ga awo ne ko, yawa awo irin daidai wannan lokacin da ake amfani da shi. To ka kamar yanzu wani gado aka fi amfani da shi, wani awo ne? Ina su malam nuna mai gari ba, 6 by 6. To shi kenan. To kamar irin wannan sai aka ce an zama irin wannan gado abin nan, wa wusadatin da fulo min Adiman na taiki. An san akumari? Yawwa, akumari na jaki wanda ake da yadi na saƙi. To kuma akwai taiki. To in za a yi fulo na gani na faɗa, akan yi irin fulan nan da ake na sarakai, za ga duk fata ce ake zuba mata. To wannan taikin shine adimu din, wanda za a ɗura wani abu a ciki sai ya zama an kukkulle. To aka sayo irin wannan bulo a wannan lokacin dai, shine na gani na faɗi. Sai ke cewa in ba gane na adim din ba, hashu halifu, gefenta akwai laushi, an sa mata akwai gashin ragowar gashi na buzu buzu haka, an gani ko? Wa qala li Ali, sai aka ce li Ali, idza atarka fala tuhaddis shay'an hatta atika. Sai manzon Allah ya ce yanzu an daura aure kuma za a kawo ma matarka. Idan an kawo ta, kar ka faɗi komai, kar ka ce mata komai sai na zo. An lura ka wani a wannan ruwa da ake kawo ne da yadda aka yi neman auren da yadda aka kai ta. An lura akwai ruwa ta gidan annabi kuma ita wanda ba irin wannan bace. Na ga mana ne dan in share mana fage ta hanyar tunda komai sai da aka sa hannu a ciki, kowanne he ya ba ta sa baki. To yanzu na ga muku wanda jaɓar ta sa baki ne saboda mu ji, sai mu wuce wancan daban. Yake cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo, da ya zo ya sa aka ɗebo ruwa. Duk irin tarihin da aka wannan nasan na batun auren Imam Ali da Sayyida Zahara, an daɗe ana kawa, an dan san shi haka, an lura. To sai yake cewa abin nan da manzo Allah ya zo, zirar aminci Allah ta faƙa da ce a hahuna aki, sai ya ce da Ummu Salama, wannan dan uwana ne. Kala, sai Ummu Salama ta ce a abin nan, a kuka wa qad zawwajahu ibnataka, dan uwanka kuma ka aura masa yakka, ai yarsa ce shi ma. Ana da tunanin, an lura, ai yarsa ce, ya halatta dama a yaka. To shi kenan. Qalat Ummu Ayman, akuka wa qad zawwajahu ibnataka? Ummu Ayman ba Ummu Salama ba. Qala, sai ce na'am. Wa da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baita, fa qala li Fatima salamullahi alaiha, itini bima'in. Yace gidan, ya ce sai da Zara ta kama ruwa, fa qamat ila qa'abin, taje wani abin nan din zuba ruwa, shine qa'abin, kamar ita tukunya, bil baita, ɗaki, fa atat fihi bima'in, a ce ta zo da ruwa, fa akhadahu, kaman qa'abin abin ebo ruwan kenan, da ta ebo ruwan ta zo manzo Allah da shi, fa akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa majja fihi. Sai manzo Allah ya karɓi ruwan, sai ya tobi a cikin ruwan. Sun maƙala laha taqaddimi, fa taqaddamat, fa nadaha baina sadaiha. Yace matso, sai matso, sai ya fa mata a kirjinta, ya wa ra'asaha, ya fa mata a kanta. Wa qala, sai ce Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, ina nema mata tsari da kai daga sharrin shaiɗan da ita da zuriyarta, ma'ana ka kare ta ita da zuriyarta daga sharrin shaidani. An lura. Sun maƙala laha adbir, ya ce juya, fa adbara, sai ta juya, fa subba baina katafai zuba tsakanin kafafunta. Wa qala Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Thumma qala i'tuni bima'in, sannan kuma cewa zo da wani ruwan. Qala Ali alayhi salam, abin nan, fa alimtu alladhi yuridu, ya ce a kawo min wani ruwan, wannan ya kare. Sai Imam Ali ya ce tunda ya faɗa, ya ce a kawo wani ruwan, to yanzu an wanke amarya, wankan ango za a yi. Ina masu wankan amarya da ake a zo ana iye na na ana zuba kashin awaki da menene a cikin ruwa wana. To kun ji da manzo Allah ya ba sai da Zahara wanka. An lura, ya yi tofi ne a ruwan. Kilo ne ce me ya tofa? Na'am, nan ba in ya gama me yake cewa? Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. To tunda ba mu ji wancan ba, ko kai ma za ka yi aka, sai ka ce Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir, ka tofa a ruwa, sai ka yayyafa mata aka da ƙirji, ka ce ta juya, ka yayyafa mata a baya. In angon yana kusa, kai ne uban amarya, kai ne uban ango. Haka manzo Allah ya zama. To Ali ya ce tunda aka ce a ɗebo ruwa, na san me za a yi. Da aka ɗebo, ni ma sai aka yi mun irin wannan abin da aka yi wa sai da Zahra salamullahi alaiha. Sannan ya ce to shikenan, na baka da iyalinka, ya Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya faranta wa kakanku da ku. Waye kakansu? Annabi Ibrahim. Waja ali lisana sirqin ɗin nan wancan da ya fil akhirin. To shine abin da manzon Allah ya faɗa. Akwai abubuwa a nan din da yawa a wannan littafin. Na ɗauko shi ne saboda mu ɗan ɗana, sai mu dawo nan kuma har wala yau mu ji wata ruwaya. Zawajiha an nabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa anin nabiyil mukarram sallallahu, daga annabi. Yanzu wannan ruwaya daga Abubakar muka ji.
Ko ya ce ya je wajen Annabi ya tambaye shi auren Fatima ga yanda suka yi. Ya zo ya gaya Umar. Umar ya ce a'a, bari neman in je in gwada sa'ata ko sa'a ce baka. Ya je ya gwada, aka yi masa yadda aka yi wa abin da ya shafi abin nan ya yake da suna yawwa Abubakar. Kafin nan akwai ruwa ta kawo bayan ya haka sai da ya je samu sai da Aisha ya ce mata in Annabi ya fito ya shigo gida sai ga yana cikin annashuwa da fara'a, ga wata 'yar buƙata ta ce me buƙata? Ki ce masa dan Allah ina neman auren Fatima. Baban kakan kowa zaka iya wasa sarkin kaka, kaga wasu ƴarsa ka ce ka zo neman aure. Wannan fasalin jama'a yanzu za a iya ka bai mutum ya sai ga yana da wata ƴa ka ce da ƴar ta ki ce ina son wanci. Kaga tun nan ma ai akwai wani dan abu dai haka dai da zaka ga dai kai daidai wannan abun dai, duk da malaman fiqh ma sun kawo a sunna suke cewa auren da aka kawo a aurace aurace da suke cewa bai halarta ba da wanda ya halarta, sun kawo auren budu'in bi budu'in, ya da ya, an lura ka bani in baka, ba ni gishi in baka manda, har suka kawo. Ni na dan manta ma a sunna ni ko haramun ne suka ce ko ya halarta ne suka ce, na dan manta, amma dai kamar hana a gai na dan manta ruwa, na dan karanta ruwayar dai ana, amma dai na dan manta yadda muka karanta budu'in bi budu'in, ma'ana ka ce to shi ma abin suna kawowa haka. Sayyidina Abubakar ya so su yi da manzon Allah, amma wa ya fara auren wata? Nawa ya bayar sadakinta? Kun taba ji? Wanda ya fara aure din kun ji sadakin? Ba a ji ba? Ni ma ba sani ne ba. Lura? To a wannan sharaɗin ne aka kokwa. To dai haka da ya ce mata in ta ga fuska ga Annabi ta isa masa da magana. Manzo Allah ya shigo kuma ta gan shi cikin annashuwa, ta ce masa babana ga abin da ya ce. Sai mata shiru. Da ya da tambaye ta, ya sako na ya shiga? Ai ka san haka zai zo ya ce mata ko? Sai ta ce wallahi da na gaya mai da na gwammace da ma ban faɗa ba. Da ma da na sani mun da wajen maman garan da ana. Ta ce ani wallahi da ne da na ba da ma na sani ban gaya ma ba, irin yadda na ga yanayin sa yayi. An lura magana ta ma annabin daɗi kenan? Ba ta yi daɗi ba. To shi ma sai na Umar an ce yayi haka. An lura sai suka zo suka ce da Ali ga yanda muka yi. Bari mu tura wanda shi a gidan bai da Aisha bai da Hafsa. Kun lura da wannan magana? Shi a gidan bai da irin Aisha bai da irin Hafsa. Bari mu gani shi kuma da wa zai kama kafa. Sai Imam Ali da ya je ya gabatar da kansa kuma take nan ita kuma ruwa ma ba irin wannan aka kawo ba. Shi da manzo Allah ya ce ai da man kai ne. Da ya faɗa ya ce ina son ta. Ya ce ai da man kai ne. An lura? To ka gama wannan kenan. To ka mun duk mun ji ruwaya abin da ya shafi Umar ne, sayyidina, bari mu ce sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ko? To shine muka ji magana su Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar su ne suka kawo wannan ruwayoyi. To yanzu ga ruwaya ta sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bari mu ji wacce za ta dan daɗi da kamanceceniya ko? To shine manzo Allah ya ce inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne yanda kuke mutane. Atazawwaju fikum, ina aura a cikin ku, wa uzawwijukum, kuma ina aurarwa a gare ku, illa Fatima. Fatima ce ba zan aurar da ita ba, ba ni ne zan aurar ta ba. Saboda me? Fa inna tazwijiha nazala minas sama'i, aurenta ya sauka daga sama. An je nema kala kala, mutane daban-daban sun zazzo. To da ya ji haka lokacin da umarni ya zo masa cewa ga Allah ya ɗaura auren Fatima da Ali a sama, ya sa mala'ika ya Jibrilu ya tara mala'iku an yi fareti a sama ta ɗaya, a aljanna an yi walima. Kai ma a nan ka tara mutane a yi walima ka sanar da su Allah ya baiwa abin nan Alfadima. An lura saboda halin tsaro ba don tsoro ba. Yanzu inda ya ce kawai Allah ya bai Alfadima su tare, akwai matsala? Amma an dinga kuskus ba wani nan. Mu kuma sai a ce sai an ka biya sadaki ka an yi ɗaurin aure an tara jama'a, kaga siyo ba ɗaura aure. Wannan zama ma ai bai halarta ba, za su iya faɗa haka. Akwai masu cin gyaran manzon Allah da ya to sai zama ba ya gaba, sai ya ce to shikenan aurenta ya sauka daga sama, ka gani ko? Sai yake cewa wa anhu sallallahu daga shi dai har wala yau. Yanzu ya faɗi wannan ne sai yake cewa daga dai manzon Allah laqad atabani rijalun, wasu mutane sun soke ni sun zarge ni min quraishin, daga cikin qurayshawa, fi amri Fadima, daga al'amarin Fadima, yanda aka zargi mahaifiyarta.
Yana rayuwa sai da Zahra ɗin haka sai da gari ta aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, ta ce a'a, ita ba namijin da za ta aura har yanzu bata ga irinsa ba a Makka. Amma ta kai sai da ta rubuta takarda mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza, mai sifa kaza. Ta ce wannan kawai dan kar ta fito ta ce Muhammadu Aminu take so, duk garin nan waye zai iya cike wannan takardar in ba shi ba? Eh, waye zai ci wannan sikirin ɗin nata in ba shi ba? An lura? To haka sai da Zahra ta ce mazaje da yawa sun zarge da ya ƙwarin shawa akan al'amarin Fatima, wa qalu khatabana ha, mun neme ta ilaika a wajen ka, faman na atanaha ga daga mun mene ka, mun neme ta a wajen ka, ka hana mu ita. Faman na atanaha wa zawwajta aliyan, ka aura wa Ali. Ka ga rigima ta kulli kenan ko? Fa qultu lahum, annabi ya ce sai na ce musu wallahi na rantse da Allah, ma ana mana'atukum, ba ni na hana ku ba, wa zawwajtuhu, na aura masa, bal Allahu ta'ala mana'akum, Allah ne hana ku. Yanzu za a rigima da wa za in za a jawo shi, wa za a jawo shi? In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne ko? Wa zawwajahu, Allah ne ya hana ku ya aura Ali ba ni ne na hana ku na aura wa Ali ba. Ka gani ko? Fa habita alayya Jibrilu, malaika Jibrilu ne zo alaihi salam, aminci Allah ta bar, fa kara ya ce ya Muhammad, ya Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alika, inna Allah jalla jalaluhu yaqulu, Allah mai girma da buwaya ya ce, laulam akhluqu aliyan lama kana da Fatima ibnatuka kufuan ala wajhil ardi adaman famun dunahu. Yace malaika Jibril ya zo ce Allah ya aiko ni wajenka, ya ce ya rantse da girmansa da buwaya, laulam akhluqu aliyan, da ban halarci alba, lama kana li Fatima ibnatuka kufuan, da Fatima ba ta da kufu'in da ya isa ya aure ta a duniya, ala wajhil ardi, a doron ƙasa, Adam, kama da kan annaba Adam, faman dunahu, kayo ƙasa daga Adamu ayo ƙas, Fatima ba ta da miji da baya alba, ha Adamu, ha Adamu, ha Adamu, in ji wa, in ji Allah. Ya yi kuma malaika Jibril ya gaya manzon Allah. Wa ya jawo aka yi wannan kwakwala kwakwala? To ina aka samu wancan neman na farko?
Sun suka sani. Ɗan kayi na yi.
Yawwa, gaji an ce yan gayi na, to ni ba ruwana, sun yi kayi, ni ban yi ba. Sun yi kayi kenan ko ne? To kun ji jama'a, batun auren zai da Zara, manzo Allah ya ce malaika Jibril ya zo ya ce da Allah duk wani surutu ma da ya yi, Allah ya ce da bai halicci Allah Fatima ba ta da miji, haka za ta koma ba ta da kufi'i. Ya ce kuma a doron duniyar nan kuma daga kan Adamu abin da ya yi ƙasa, Annabi Adamu fa, Annabi Adamu, Annabi Adamu, Fatima, eh Fatima yar Muhammadu Rasulullah, sai Ali. To kana nufin Ali ya fi Fatima? Wannan kuma Allah zaka tambaya. A ya fa Adamu? Tunda Adamu bai isa aure sai da Zahra ba, ni ne nace bai isa ba. Yawwa, amma dai Allah ya ce ba mijinta ba ne, shi ba kufu'inta ba ne ba, sai Ali. Kan lura? To shikenan. Warawa ibn al-Athiri, Ibn al-Athiri ya rawaito, duk sun san wannan malaman fi usul da gaba, a littafin da usul da gaba. An Bilal, daga Bilal kala ya ce tala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bullo zuwa gare mu, amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, wa huwa yadhaku, kawai ya bullo gare mu yana fara'a yana dariya, kamar irin malam to ya fito daga markazin nan ana zaune yana jange mu yana fara'a ɗin nan yana murmushi. Yace kawai wata sai ga manzo Allah ya bullo mu yana haka yana dariya. Faqama ilayhi Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai ya miƙe ya tarbe shi. Faqala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma azhakaka, menene ya baka dariya? Qala busharatin atanni min Allah azza wa jalla, ya ce wani bushara ce ta zo min daga Allah mai girma da buwaya, ita ce ta bani dariya. Fi akhi, akan dan uwana, wa ibn ammi, dan ammina, wa ibnati, da yata. Wata bushara ce daga Allah ta zo min akan Ali da Fatima, ya ce kawai nake ta dariya, abin ya ban dariya na ji daɗi. Jama'a mu ba za mu yi dariya ba? Yawwa, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shi ne ce inna Allah azza wa jalla lamma arada an yuzawwaja Aliya min Fatima, Allah da ya so ɗaura auren Ali da Fatima, amara Ridwana, ya umarci mala'ika Ridwan mai gadi mai aljanna, ka gani ko? Fa hazza shajaratin tuba, ya girgiza shajaratin tuba, fa nasarat riqaqan, tayyo ruwa na riqaqan. Riqaqan shine kamar abin da ya shafi gurasa mai daɗi, abinci ne mai daɗi.
Yanzu kamar a ce sai ta yi ruwan cincin ko kek ko alkaki ko abu ne wanda za a ɗauka dai a ci haka. To ta yi ruwan su ga sunan kala kala, da alkaki da kek da waye mut five waye, duk kawai girgiza shajara ta duba ta zubo. Ka ji ko? To kaga wannan yana ya ce kai ka fa zuƙa ta, to waye zai zuƙa ma ita kenan? In mutum ya ce kai ku zuƙa mana ita, to waye zai zuƙa ta? Waye muka ce ya faɗa da Umar ɗin jiwa in ji Allah. To in ka ce za mu zuƙa ta, to kana nufin ba wani zuƙe-zuƙe da Allah. An lura da shi da yake cewa abin nan, sai ya ce ta yi riƙaƙan bi adadin muhibbina, adadin masoyanmu tun daga Adam zuwa hura ƙaho, ahal baiti, mu ahal baiti. Sun ma an sha'a min tatiha mala'ika, sannan ya ƙagi mala'iku a ƙarƙashin shajarar tsuba min nurin na haske, take ya yi su ba ruwan Allah ko amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai mala'iku na haske. Fa akhadha kullu malakin riqaqan, kowane mala'ika ya ɗauki wannan riqaq ɗin guda ɗaya. Kamar misali a ce an yi shi a matsayin take away, kowane mala'ika ya ɗauki take away ɗaya ya riƙe. An lura? Fa idza tawat alƙiyama, idan ƙiyama ta tsaya gadan gobe, bi ahliha, da ma'abutan ƙiyama, ya ce ma jatil mala'ikatu fil khala'iqi, mala'iku za su zo su mumaraza cikin halittu, ma'ana cikin mutane. Duk inda ya ga mutum ɗaya, to akwai mala'ika ɗaya tare da shi, ko su kuɗo cikin jama'a. Ka gani ko? In suka shigo cikin jama'a, yake cewa abin nan, yawwa, fa nazara akhi wa ibn ammi fakaka rijalin wa nisa'in min ummati minan nari. Nasara aki kayan raban biki, kayan walima, nasara abin da ake rabawa wajen ɗaurin aure ko walima, to na ɗan uwana da ƴata, wannan abin shine fansar wuyan masoyanta daga wuta. Wannan riƙaƙ ɗin ba an ce adadin masoya ba, wanda ba nasa shikenan ba shi. Ba da an ce mana malahu ba malana min shafi'ina ba. Yawwa, to duk nan namu yana can. Wanda ya ce kai an faɗa, to ba naka. Shafa'at yawmal qiyamati haqqun wa man lam yu'min biha, aka je me falaysa min ahliha. In ka ji ba ka ba ka, amma ni wallahi na san da nawa. Ko ba ku lura ba, ni na san da nawa, kai ba? Yawwa, amma na kai ba ko? A to ka gani kowa na ya da, amma kana jin baka shikenan. Yawwa, alhamdulillah. Da sai ke cewa sai ya zamo wannan abin take away din shine fansan wuyayen masoyan mu a min ummati, daga cikin al'ummata, minan nari, daga wuta. Na gani ko? To shikenan, ba na so mu ci mana lokaci da yawa, za mu takaita a wannan ruwayar da muka kawo, ko ruwaya kullun unyi za a yi ta sai a yi ta. Na san da yanzu mutum an goga masa abin da ya shafi ya yake da suna alewa a baki, ko ga mana nuna mana zai ƙara goga mana wata alewa a baki. To ga ta ga Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To jama'a, wannan shine auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma daga cikin sadaki ba mu ambata ba, Allah ya ce khumusun duniya nata ne. Wani ruwa ma aka ce gaba ɗayan duniya sadakin Sayyida Zahra ne, ruwa sadakin Sayyida Zahra ne, iska sadakin Sayyida Zahra ne, hasken rana sadakin Sayyida Zahra ne, hasken farin wata sadakin Sayyida Zahra ne. Komai na doron duniya. Har wani guje makaranta a baran cewa ba a yarda wanda bai kaunan Sayyida Zahra ba ya sha ruwa, in ya sha ya sha haram. Wanda bai kaunan Sayyida Zahra ya sheki iskar Allah, in ya sheka ya sheki haram, sai ya biya. Yana zuwa kabari za a bashi bil na ruwa da ya sha, da iskar da ya sha, da ƙasa da ya taka. Nan aka gaya mana manzo Allah ya ce duk wanda bai yarda da wilayar mijin Sayyida Zahra ba, ya yi ta gudu ƙarƙashin rufin nan sai ya ga ya fita daga wannan rufin, sai ya kalli ƙasa ya ga gaba ƙasa. To ina dalili? Wa zai iya haka? Wa zai iya haka? Biyanka na zaman duniya shine kaso Sayyida Zahra da 'ya'yanta, to ka biya Allah. Gobe kiyama kuma ya gwangwaje ka da abin gwangwajewa. Kun lura? Gani ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kaga ashe ba ƙaramin al'amari ba ne bai kasance cewa mutum yana tare da Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. To duk dai abin yanda nake cewa din dunkulewa zami, to a dunkulen da haka za mu tafi da shi. Sai dai ai mana afuwa, Allah ya karɓa mana, ya girmama lada, ya biya bukatu duniya da lahira.
Dan sirrin da yake tsakanin Allah da Imam Ali da Sayyida Zahara, dan farin cikin da ya sa Annabi Muhammadu, dan farin cikin da ya sa Sayyida Khadijatul Kubra tana aljanna aka je gabanta aka yi walimar wannan aure, saboda ta yi fatan tana duniya akai, aka je can aka yi mata walimar ta musamman a aljanna gabanta, uwa amarya hurul ilm, yan matan amarya suka gwangwaje a gaban Sayyida Khadijatul Kubra. To mu ma muna roƙon Allah ya faranta mana da buƙatun mu fululu, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da buƙatun masoyan mu. Na'am.
Kuma shi a kuma na ku yi su kasa biyar daidai wata.
Na'am, me fa?
Zan
To ya Allah, to insha Allah kai kuma haka kala sabo, to ni ban sana a ciki ba, amma dai Allah ya sa mana albarka da naku da na kowa da kowa, an lura yawa.
Kuma na mu shekaran jiya ne.
Daurin aure na ku shi.
Shekaran kuma na ku jiya ne.
To insha Allah, to Allah ta'ala ya Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To Allah ya biya bukatun mu alfarman imamuna alaihi Sayyida Zahra, ya faranta mana da bukatu, musamman buƙatar da muke da ita akan abin da ya shafi su ƴan uwanmu da suke ɓoye hannun azzalumai, ala ra'asihim Sheikh Muhammad Mahmud Turi, da yake mafi yawa wannan magana kila ta kan yi wa wasu rishin daɗi, to kuma su yi mana afuwa, su yi mana afuwa, su yi mana afuwa insha Allah. Yawwa, to Allah da Allah ya gaggauta faranta wa Sayyid da kwato masa almajiransa farin hasken idaniyarsa alfarma annabi da iyalansa na sirrin da ke tsakanin Allah da Sayyida Zahra. To za mu karanta ziyarar Sayyida Zahra a cikin du'a'i, kowa ya sa bukatunsa, Allah ya biya mana alfarma annabi da iyalansa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya binta Rasulillah. Assalamu alayki ya binta Nabiyillah. Assalamu alayki ya binta Habibillah. Assalamu alayki ya binta Khalilillah. Assalamu alayki ya binta Safiyillah. Assalamu alayki ya binta Aminillah. Assalamu alayki ya binta Khair khalqillah. Assalamu alayki ya binta afdal anbiya'illahi wa rusulihi wa malaikatihi. Assalamu alayki ya binta khairil bariya. Assalamu alayki ya sayyidata nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Assalamu alayki ya zawjata waliyillah wa khairil khalqi ba'da rasulillah. Assalamu alayki ya ummal hasan wal husayn sayyid shabab ahli al-janna. Assalamu alayki ayyatuha as-siddiqatu ash-shahida. Assalamu alayki ayyatuha ar-radiyatu al-mardiyya. Assalamu alayki ayyatuha al-fadilatu az-zakiyya. Assalamu alayki ayyatuha al-hawra wal-insiyya. Assalamu alayki ayyatuha at-taqiyatu an-naqiyya. Assalamu alayki ayyatuha al-muhaddathatu al-alima. Assalamu alayki ayyatuha al-mazlumatu al-maghsuba. Assalamu alayki ayyatuha al-mutaratu al-maqhura. Assalamu alayki ya Fatimatu bint Rasulillahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayki wa ala ruhiki wa badani. Ashhadu annaki madaiti ala bayyinatin min rabbiki wa anna man sarraki faqad sarra Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi, wa man jafaki faqad jafa Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi, wa man adhaki faqad adha Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi, ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه التي بين جنبيه. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجاديا ومثيبا. وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في أدو ومهيب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك وضيء نيجيريا جنرال بخاري وابن مجنون ناصر الرفاعي ووضيء جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأعلن بهم غضبك وعذابك إلى لك رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعالى حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. Akwai magana mana? Okay, to insha Allah, to Allah ya biya.